Zaɓin Abbana, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Dad ne ya yi gyaran murya ya ce, "Muhammad, Minat ta daɗe tana bani labari dangane da irin kulawar da kake nuna mata. Sannan ta sanar da ni cewa kai ɗa ne ga Alhaji Abdallah, mahaifinka sananne ne a ƙasar nan. Shi ya sa na yanke shawara zan baka Minat, amma akwai sharaɗi da zan kafa maka. Idan har ka amince to zan baka auren Minat. Da farko dai ina so ka sani, Minat ita kaɗai ce 'yar da na haifa a duniya. Babu abin da na tsana sama da ɓacin ranta. Zan so a ce koyaushe ta kasance cikin farin ciki. Ba na so a ce ta nemi wani abu ta rasa a cikin gidanka. Domin haka ne zai haddasa mata ɓacin rai. Ni kuma ba zan ɗau hakan ba. Sannan ina so ka sani cewa Minat ba za ta zauna da kishiya ba. In dai har kana son auren Minat, to ya zama dole ka saki matarka." Kallon Dad Muhammad yayi ya ce, "Dad, na amince da dukkan sharuɗɗanka, kuma na maka alƙawari zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na kiyaye duk wani abin da zai ɓata mata rai. Amma Dad, ina neman alfarma a gare ka. Ina so a janye batun sakin yarinyar nan, saboda ita ɗin zaɓin Abbana ce, kuma 'ya ce ga ɗan uwan mahaifina. Idan har na rabu da ita a yanzu, mahaifina zai yi fushi da ni, wadda hakan zai jawo sanadiyyar hana ni auren Minat." Miƙewa Minat ta yi, jin abin da Muhammad ɗin ke faɗi ta ce, "No Dad, kar ya sake ta, ya bar ta kawai. Ka ga sai ta zamo 'yar aikinmu ko baby?" Kallonta yayi ya ce, "Eh, haka ma yayi." Mommy ne ta ce, "Shi kenan, hakan ma yayi. Daman Minat ba sabawa ta yi da wahala ba. Kun ga kun huta da neman mai aiki." Dad ya ce, "To shi kenan, tunda kin ji kin gani za ki iya zama da ita. Sai ka turo min mahaifinka mu sa rana, don ba na son bikin ya ɗauki lokaci." Godiya Muhammad ya yi wa Dad sosai, sannan ya yi musu sallama. Minat tashi ta yi da niyyar raka shi, sai wani mannewa take yi a jikinsa, sai ka ce mijinta. Mommy sai dariya take yi, tana faɗin, "Oh Minat, ban san yaushe za ki girma ba." Shi ma Dad dariya ya yi ya ce, "Na ga alama, Minat tana ƙaunar yaron nan sosai." Muhammad kai tsaye gida ya wuce, ya tarar da Ummi zaune a falo tana shan ji. Ummi ko ba ƙaramin firgici ta shiga ba, don bata taɓa tunanin zai dawo yanzu ba. Wani mugun kallo ya wurga mata. Ƙarasowa ya yi inda take, cike da gadara ya ce, "Sababba, an samu na banza ko? Sai ki sha a hankali, kada ki kware, don na san ba saba sha kika yi ba a gida. Ko da yake, dama ta ina za a samu a gida? Ai harkar arziki sai masu arziki." Jin maganganun nasa ta yi tamkar saukar aradu. Take ɓacin rai ya mamaye zuciyarta. Hawayen da take ɓoyewa ne suka gangaro daga idanunta. Da sauri ta share. Ɗago kai ta yi, ta kalle sa ta ce, "Yaya Muhammad, don Allah duk abin da za ka yi min kai mini, amma ka daina saka Abbana a ciki. Abbana bai maka laifin komai ba. Wallahi Abbanka shi ne ya haɗa wannan auren. Abbana biyayya ya masa a matsayin shi na yayansa. Wallahi zan iya jure duk wani cin mutunci da za ka yi a kaina, amma ba zan iya jure ganin an ci mutuncin Abbana ba." Tsare ta yayi da ido, cikin ɓacin rai ya ce, "Ke, yanzu har na yi lalacewar da za ki kalli tsabar idona ki faɗa min magana? Shin mahaifin naki har wani mutunci ne gare shi? Ina mutunci ga matsiyaci? Kuɗi da mulki su suke kankaro wa mutum mutunci a idon duniya." Zare bel ɗin da ke wandonsa ya yi, ya fara kai mata duka. Cikin zafin nama ta fara kare dukan da hannunta. Tun tana daurewa, har ta fara ihu tana neman agaji. Kuka take sosai tana faɗin, "Ya Muhammad, don Allah ka ji tausayina kada ka illata ni. Na tuba, ni fa 'yar uwarka ce ta jini. Don Allah kada ka kashe ni." Kuka take yi gwanin ban tausayi. Amma shi kau ko a jikinsa, Sai ma wutar tsanarta da take ƙara ruruwa a zuciyarsa. Jin kalaman da take faɗi, wai ita kan 'yar uwarsa ce, kuma jininsa, babu abin da ya tsana irin a danganta sa da talaka. Zuciyarsa ce ta ƙara harzuƙa. Take tsanarta ya ƙara darsuwa a cikin zuciyarsa. Wani naushi ya kai mata, wanda hakan ya yi sanadiyyar zubewarta a ƙasa sume. Ko da Muhammad ya ga numfashin nata ya ɗauke, babu alamar motsi a tare da ita. Tsaki ya ja ya wuce ɗakinsa. Kano. A can Kano, Haidar ya kasa mantawa da Ummi. Kullum ba shi da aiki sai tunaninta. Ko da tafiya yake, idan ya ji an ambaci sunan Ummi, yakan tsinci kansa cikin farin ciki. Tun bayan dawowarsu daga Gombe, Ruƙayya ƙanwar Adam kullum cikin rarrashinsa take da faɗa masa kalamai masu sanyaya zuciya. Yau ma kamar kullum, Ruƙayya ce ta shigo ta tarar da Ammi a falo. Durƙusawa ta yi cikin girmamawa ta ce, "Ammi, barka da hutawa, da fatan an wuni lafiya." Cikin fara'a Ammi ta ce, "Lafiya lau Ruƙayya, ya su naki?" Ruƙayya ta ce, "Lafiyar ta ƙalau, tana gaishe ki Ammi." Ta ce tana amsawa. Miƙewa ta yi ta ce, "Ammi, bara na shiga wurin Yaya Haidar." Ammi ta ce, "Ai ko kin yi sa'a bai daɗe ma da dawowa daga aiki ba." Ɗakin sa Ruƙayya ta nufa, sallama ta yi shigo ciki. Haidar da ke zaune a gefen gado, da alama ya yi nisa cikin tunani. Ƙarasowa inda yake ta ce, "Ya Haidar." Sauri yayi ya ɗago kansa, ɗauke da murmushi a fuskarsa. Ya ce, "Ƙanwata, yaushe kika shigo ban sani ba?" Turo baki ta yi ta ce, "Ya Haidar, har yanzu ba za ka daina yawan tunani ba? Ya Haidar, ina jin tsoro kada wannan tunanin da kake ya haifar maka da wani ciwo. Don Allah ya Haidar, ka sassauta wa zuciyarka, ita ma ta samu natsuwa. Ka daina matsawa kanka. Na tabbata Allah zai canza maka da abin da ya fi alkhairi a rayuwarka." Kallonta ya yi, ɗauke da murmushi a fuskarsa ya ce, "Na gode ƙanwata da kulawarki a gare ni. Ƙanwata, na daɗe da miƙa lamarina ga Allah, amma ina so ki sani ba zan taɓa mantawa da Ummi ba. Har abada. Ummi ta so ni, so na gaskiya. Ta nuna min soyayya zalla, wadda babu algus a cikinta. Ta min halacci wanda ba zan taɓa mantawa ba. Idan na tsaya baki labarin irin halaccin da Ummi ta min a soyayya, ke da kanki za ki ce, bai dace na manta da Ummi ba har abada." Hawaye ne suka zubo daga idonta. Ta ce, "Ya Haidar, na tausaya muku. Kun shaƙu a soyayya, sai kuma ƙaddara ta zo ta raba ku." Kallonta yayi ya ce, "Ƙanwata, ya na ga kina zubar da hawaye?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ya Haidar, ina tausayawa masoyan da suka shaƙu a cikin soyayya. Ƙaddara ta zo ta raba su, ba tare da sun mallaki juna ba. Allah sarki, kowane hali Ummi take ciki oho. Na san duk inda take tana nan cikin tunaninka." Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce, "Share hawayenki ƙanwata, kukan ya isa haka." Share hawayen da suka ɓata mata fuska ta yi. Tashi ta yi za ta tafi gida, shi ma Haidar ɗin miƙewa ya yi. Kallonsa ta yi ta ce, "Ina za ka je kuma?" Ya ce, "Gida zan maida ki." Ta ce, "Ya Haidar, da ma ka bari, yau kan ka huta, zan koma da kaina." Ya ce, "Na ƙi wayon." Dariya ta yi ta ce, "Ya Haidar, wallahi ba a raba ka da abin dariya." Gombe. Zaune yake kan kujera ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wayarsa ce ta yi ƙara. Cikin gadara ya kara wayar a kunnensa. Ya ce, "Hello Abba, barka da dare, ya aiki?" Abba ya ce, "Lafiya lau alhamdulillah. Ya maman nawa take?" Shiru ya yi na ɗan wani lokaci, sannan ya ce, "Lafiya ƙalau." Abba ya ce, "To masha Allah. Tana ina? Ba ta wayar mu gaisa. Na kira wayar ta bata ɗauka ba." Ba ƙaramin firgita ya yi ba, amma sai ya dake ya ce, "To Abba, bara na kai mata." Kashe wayar ya yi ya nufi inda take, yayyafa mata ruwa ya yi. A hankali ta fara buɗe idanunta wanda suka yi mata nauyi kamar an ɗaura dutse. Yunƙurawa ta yi za ta tashi, amma ta kasa. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta, sai rawar ɗari take yi. Kallonta ya yi ya ce, "Abba yana son magana da ke."
Wallahi idan kika kuskura kika sanar da Abba wani abu, wallahi sai na kusa kashe ki a cikin gidan nan. Miƙa mata waya ya yi, amma ta kasa ɗaga hannu ta karɓa. Tsawa ya daka mata, ya ce, ba magana nake miki ba? Sai a lokacin ya lura da halin da take ciki. Tsaki ya ja ya bar gun. Komawa ɗaki ya yi ya kira Abba yake sanar da shi wai ta yi barci. Abba bai kawo komai a ransa ba, ya ce to sai da safe. Ita kau Ummi kasa tashi ta yi a gurin. A gurin ta kwana, tana ji ana kiran sallar asuba. Da ƙyar ta samu ta rarrafa ta yi ɗaki. Alwala ta yi ta yi sallah. Kwanciya ta yi a gun, domin ita kaɗai ta san irin azabar da take ji. Mama ce zaune ta zuba tagumi. Abba ne ya fito daga ɗaki, kallonta ya yi cikin kulawa ya ce, Amina, lafiya kuwa? Wai me ke damun ki ne a cikin 'yan kwanakin nan? Sai na dinga ganin ki cikin damuwa. Ɗago kai ta yi ta kalle shi ta ce, Abban Ummi, dole ne ka dinga ganina cikin damuwa? Yau kimanin wata 2 da auren yarinyar nan, amma ba mu sake jin labarinta ba. Ta yaya hankalina zai kwanta? Ban san a wane hali 'yata take ciki ba. Abba ya ce, haba Amina, meye abin ɗaga hankali a nan? Duk inda kika ji shiru, to zaman lafiya ne ya kawo haka. Na tabbata da a ce akwai wata matsala, to da ta sanar da mu. To wai kwanaki ba Halima ta je gidan ba ne? Kin ga da akwai wata matsala ba za ta ɓoye mana ba. Mama ta ce, Abban Ummi, ba wai ina musu da kai ba ne ba, amma ina ji a jikina Ummi ba ta cikin kwanciyar hankali. Don Allah ka bani izini na je na duba ta, na ga a wane hali take ciki. Haka ne kaɗai zai sa hankalina ya kwanta. Kallonta Abba yayi ya ce, oh, sai yanzu na gane abin da kike nufi. Wato so kike ki je gidanta ki tayar mata da hankali ko? To kar na ƙara jin wannan maganar, ban yarda ki je gidanta ba. Ban yarda ki je gidanta ba, kin ji na gaya miki. Dole mama ta haƙura ba tare da ranta ya so ba. Ga shi wani babban tashin hankalin. Kullum ta kwanta barci sai ta yi mafarkin 'yar tata cikin hali mara kyau. Hankalin mama ba ƙaramin tashi ya ƙara yi ba. Kullum cikin roƙon Abba take akan ya tura ko Gwaggo Halima ta dubo ta, amma Abba ya ƙi. Ya ce a ƙyale ta ta yi zaman aurenta, kowa da haka ya saba. Muhammad kuwa dama mominsa ta sanar da shi cewa tana zuwa ita da Idi direba za su kwashe kayan abincin da ke gidan, domin ita gani take kamar Muhammad ɗin baya so a kwashe kayan abincin ne. Ai ko bata ɓata lokaci ba ta iso gidan, kai tsaye kicin ɗin ta nufa, tana tsaye, haka Idi direba ma tana ta jidan kayan abinci yana kaiwa mota. Sai da ya gama jidewa sannan ta ce ya kai gida. Muhammad fitowa ya yi ya tarar da Momi zaune a kujera. Ƙarasowa ya yi ɗauke da murmushi a fuskarsa. Ya ce, Momi, ai na ɗauka wasa kike min, ba zuwa za ki yi ba. Kallonsa ta yi ta ce, My son kenan, baka san irin baƙin cikin da nake ji ba dangane da wannan yarinyar. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba muddin za ta samu kwanciyar hankali a gidanka. Zan kasance cikin farin ciki idan har na ganta ta nemi abin da za ta ci ta rasa a cikin gidanka. Wallahi ba ni da burin da ya wuce na ga wannan yarinyar ta wulaƙanta. My son, kar ka so ka ga yadda abbanka ya ci min mutunci a kan wannan yarinyar. Muhammad ya ce, Mommy, a kan Ummi Abba ya ci miki mutunci? Lallai Abba ya taro match. Wallahi Mommy ba zan taɓa saurara wa wannan yarinyar ba, tunda har ta yi sanadiyyar shiganki cikin baƙin ciki. Mommy, Daddyn Minat ya ce na turo Abba na a yi maganar aurenmu. Murmushi Mommy ta yi, ta ce, amma na ji daɗi. Ina komawa zan sanar da Abbanka. Muhammad ya ce, Mommy, kina ga Abba zai yarda ya je kuwa? Yamutsa fuska Mommy ta yi ta ce, ai ko ya zama dole ya je. Dariya ya yi ya ce, Mommy, a ranar da aka ɗaura min aure da Minat, a ranar zan rabu da Ummi. Mommy ta ce, to dama me za ka tsaya jira? Saki uku za ka yi wa banza. Dariya ya yi ya ce, wallahi Mommy, yanzu ma don kar na sake ta ne Abba ya ƙi nema min auren Minat. Da tuni ta Ta daɗe a gidansu. To masu sauraro, bari mu dakata.